ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بارك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkar mu saduwa a yau wannan yammaci na Lahadi 27 ga watan Rajab a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan taran shekara ta 2004 miladiya. Yau shine darasin farko a littafin da na alkawarta cewa za mu karanta shi, shine littafin Kashfu Shubuhat na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. A hakikanin gaskiya ba ne tunanin sanya wannan littafi ba, amma dan uwa Malam Muhammad Sani, limamin wannan masallaci na tsore na kamsu salawat, shine ya bibice ni so ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ya naci. Ƙarshe na yi shawara, na yi istikhara tsakanina da Ubangiji na, na samu da tsohon eh ya kamata mu karanta shi. Saboda haka falala tana koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a farko da ƙarshe, sannan kuma falala tana koma zuwa gare shi da ya ba da shawarar mu karanta wannan littafi, shi Malam Muhammad Sani. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na yi dan bayanin sa a taƙaice a darasin farko na Kitabut Tauhid. Kitabut Tauhid a karan fari da Kitabut Tauhid a karo na biyu. Don mun yi bayanin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Abin da zan faɗa yanzu takaitacce ne. Sunansa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wato sunansa shi Muhammad, sunan mahaifinsa Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ahmad ibn Abdul Wahhab. Yana dangantuwa zuwa ga Banu Tamim, kabila ce ta Larabawa sanannu a cikin jaziratul Arabiyya. An haife shi a shekara ta 1115 bayan hijira, ya kuma mutu a shekara ta 1206 bayan hijira. Malami ne babba wanda aka haifa a garin Uyaina, kusa da garin Riyadh, tsakanin garin su da Riyadh da kilomita 80 ba ko na amma makamancin haka. Ya haddace Alkur'ani tun kafin ya kai shekara 10 a duniya. Yana da zaka'i da ƙarfin harda. Ya fara neman ilimi a wurin mahaifinsa da sauran malaman da ke garinsu ko ƙauyensu. Sannan kuma ya zo Makka ya yi ilimi a wurin malamai da ke Alharamul Makki. Sannan kuma ya je Madina ya karatu a wajen malaman Madina da sauran wurare. Abin da ya fi faɗi ko ya fi zurfafawa cikin bincikensa na ilimi ba kamar ilimi guda biyu, ko ka ce ilimi guda uku. Ilimin farko ilimin tafsiri, ilimi na biyu na tauhidi, sai ilimi na uku ilimin fiqh, musamman akan mazhaba ta Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Ahmad bin Hanbal. Da haka shi hanbaliyun ne fil aqidati wa fil furu', cikakken dan hanbaliya ne a aqidance da kuma fiqhance. Idan na ce a aqidance, domin aqida ta Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Imam Ahmad bin Hanbal aqida ce ta sahabbai da tabi'ai da managarta na gari da suka wuce baya a tarihi. Da haka ake danganta ma aqidar zuwa gare shi, saboda yayi shuhura wajen bayyana ta daidai lokacin da aka rasa wanda zai bayyana ta. A daidai lokacin da wahala ta yi wahala, waɗansu suna yin taƙiyya su koye kansu, waɗansu su yi tauriya, waɗansu su yi sayan magana idan an tambaye su aqidar su. A daidai lokacin Imam Ahmad ya rinka fasa kwai dangane da aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a, har ake ce masa laka fil amri manduha, kana da mafaka.
Tunda an halatta wa mutum idan ya samu kansa cikin matsatsi ya faɗi abin da azzalamai suke so don su ƙyale shi da rashin su cutar da shi, ko da ba hakan ne a aqidarsa ba, ya faɗa da baki ko don ya ceci kanshi. Ya ce a'a, idan na faɗa da baki dubban jama'a suna saurare na, gani suke ita ce aqida ta, za su rubuta kuma za su bata saboda ni. Saboda lokacin da aka kira shi ana tuhumar sa kan aqidar sai ya faɗa a ji. Taron jama'a da ya gani da alƙalumma da tawada da rubutu, takardun rubutu, jira suke ya faɗa abin da duk ya faɗa ce shine aqidar sa za su rubuta kuma shi za a yada, saboda yana da mabiya da yawa. A madadin ya yi taƙiyya ya koye aqidarsa, sai ya faɗi haƙiƙanin aqidarsa ta Ahlus sunna wal jama'a, wanda ta jawo masa duka, ta jawo masa kaskanci, ta jawo masa wahalar da ya sha a cikin rayuwa. Saboda haka al-imam Muhammad bin Abdul Wahhab akan wannan mazhabi yake na Imam Ahlus sunna wal jama'a. Ya yi gwagwarmaya da mutane, ya yada addinin musulunci lokacin da ya sami gudunmawar ɗaya daga cikin sarakunan zamaninsa, wanda ya alkawarin ka zo ni da kai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu yaɗa da'awa, sai ka taimaki da'awa da abin da Allah ya baka na ilimi, ne in taimaki da'awa da ƙarfin mulki na. Ta hanyar haka suka tsora mutane akan turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya wallafa littattafai daban-daban kamar kitabut tauhid, kamar shi wannan littafi Kashfu Shubuhat, kamar Adabul Mashi ila Salah da sauran littattafai. Don haka dai wannan shine Imam Ahmad bin Hanbal, a Imam kai Sheikh Muhammad kai Ibn Abdul Wahhab nake so wanda ake danganta wahabiyanci zuwa gare shi, a ce ba wahabi ko a ce alwahabiyun, wato mabiya Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wannan littafi na Kashfu Shubuhat, manufar wallafa shi shine waɗansu hujjoji da 'yan bid'a ke kafa hujja da su don goyon bayan bid'ar da suke kai, wanda ga wanda baya da ilimi hujja ce, amma ga ɗalibin ilimi shubha ce ba hujja ba. Idan an ce shubha, abin da yayi kama da dalili amma ba dalili ba, ya kasa kasancewa dalili imma dan saboda kasancewarsa da'ifi ne, ko kuma imma dan saboda kasancewarsa sahihi ne, sai dai ma'anar da dan bid'a ya bashi ba ita ake bashi ba. Ga nasi na Alqur'ani, kaga ba da'ifi a cikin ayoyin Alqur'ani. Ga nasi na hadisi ingantacce, amma sai dan bid'a ya bashi wata ma'ana da za ta goyi bayan bid'arsa. To a nan wannan dalilin ya zama shubharsa amma ba dalilinsa ba. An gane ko? A nan gudun idan abin da dan bid'a ya kafa hujja da shi ya zanto da'ifi ne, kaga a nan la nusallimu fi dalil, nahika an al-istidlal. Dalilin sawab mu kafa hujja da shi ba ballantana mu tsaya muna ba da ma'anar hadisin. Da ya dawo hadisi, kafin ya karasa mu ce wannan hujjar ka ne, kafin ma ka karasa mu san ma'anarsa, mu ji larabcin sa, mu ba dalili ba ne tunda hadisi ne da'ifi ko mawdu'i. To amma sai dan bid'a sai mai da shi ne dalili, ko kuma ya zanto dalili na sahihi amma ma'anar da ya bashi ba mai kyau bace ba. Kaga a nan sallamna fi dalil lakinna lam nusallim fil istidlal, wato mun sallama wannan dalili ne, amma fuskar da kai ka kafa hujja da ita, ma'anar da ka bashi ita ce ba sallama da ita. Muna jayayya ne cikin ma'anar ba cikin nassin ba. Wato kaga a nan ta hanyar haka kake rushe bid'a, ko dai ka rushe hakikanin abin da ya kawo in ya zanto hadisi na zaifi ko maudu'i, ko kuma ka rushe ma'anar da ya bashi in ya zanto hadisi ne sahihi ko aya ta Alqur'ani. A yanzu nan jayayyar ka ba kan ayar ba ne ko hadisi, kana jayayya ne akan me? Akan kafa hujjar. Ina fata an fahimta. To wannan shine shubha, abin da ba dalili ba mutum ya mai shi dalili. Wato shubuhohi ne kamar 10, 15 ko 17 wanda ya ba da ansa gaba da su. Suna kafa hujja da su ce kaza, to in sun ce kaza ce da su kaza, sa iya ce maka kaza a lokaci kaza, to kai kuma ce musu kaza. Wato yayi shi ne kaman akan al-uslubul jadali, wato uslubi na musu ko jayayya, inda mutum zai ce maka kaza to kuma sai ka bashi ansa da kaza. To wannan shine littafin da ya taƙaice. Takaitaccen littafi ne, ba sharhi za mu yi masa dogo ba, a'a za mu fitar da abubuwan da ke cikin sa waɗanda suke buƙatar fitarwa da bayani haka, amma ba wai dogon bayani da sharhi ba. Dan haka ƙauna ta shine idan Allah ya taimake mu ya kasance Wato mun samu dama mu soke shi kafin Ramadan a cikin darussan da ba su yi yawa da yawa ba, in sun yi yawa su kai 10, haka muke fata. Mala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da wannan ya buɗe littafinsa, Bismillahir rahmanir rahim. Wato muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Lafazin bismi aljar ne wal majrur, sannan ismu din a nan gurin ya zama mudaf. Lafazin jalala na Allah cikin bismillah ya zama mai mudafun ilayhi. Ar-rahmani ya zama mai, ya zama na'at na ne na Allah, sannan ar-rahim shi ma ya zama na'at na ar-rahim. To ga ka'ida duk inda ka sami bismi aljar wal majrur, ga ka'ida labudda an yakun lahu muta'allaqun yata'allaqu bi, dole yana buƙatar abin da zai rataye da shi. Abin da yake ratayewa da shi kuwa ko zai zanto fi'ili ne ko abin da yake cikin ma'anar fi'ili. Fi'ili madi ne mudari, ko kuma a'a abin da yake cikin ma'anar fi'ili, kamar ismul fa'il, kamar ismul maf'ul, kamar as-sifa al-mushabbaha da makamantansu. To a nan gurin babu shi a sarari shi fi'ilin, shi yasa a nan sai a kaddara shi. Ana kaddara fi'ilin da ba da ism za su makale a jikinsa, za a kaddara abin da za su makale da shi. To tunda mun ce abin da ake yake zama shine muta'allaq da jar wal majrur, ko dai ya zanto fi'ili ko ya zanto mai abin da ya kama da fi'ili. Cikin abin da ya kama da fi'ili za ka samu ismul fa'il, ismul maf'ul, as-sifa al-mushabbaha da sauransu. To ga ka'ida al-asl a cikin wannan shine al-af'al, dan haka ba a kaddara wani abu ba fi'ili ba, tunda shi fi'ili shine al-asl, duk abin da ba shi ba ya zo mai reshen sa, kamar su ismul fa'il, as-sifa al-mushabbaha, ismul maf'ul, dukan wannan reshe ne, da ka sai a kaddara fi'ili. To kuma idan an tashi kaddara shi, ko dai a kaddara shi a farko ko a kaddara shi a ƙarshe. Idan mun kaddara shi a farko, kamar mu ce nabda'u bismillah, sai zan to bismillah yana ta'alluki da me? Fi'ili mudari na me? Nabda'u. Ko mu kaddara shi a ƙarshe, Bismillahir rahmanir rahim nabda'u. Mun kaddara shi a ina kenan? A ƙarshe. To kuma duk kaddarawa asali shine a kaddara abu a farko, ba a kaddara shi a kaddarawa a farko ita ce asali, amma kaddarawa a ƙarshe mai ce reshe. To amma tare da haka a nan gurin malamai sai suka ce muta'allaq ɗin nan na farko ya kamata mu kaddara shi fa'ili a fi'ili, na biyu ya kamata mu kaddara shi a ƙarshe, na uku ya kamata zanto fi'ili ne munasib. Duk Ibn Usaymin ya magana akan wannan. Muqaddara shi a ƙarshe sananne ne wannan, muqaddara shi fi'ili duk wannan sananne ne. Amma menene ma'anar ya zanto munasib, ya zanto ya dace? Abin nufi tunda abin nan da malam ke yi menene? Littafi ne ko? Littafi me ake masa? Rubuta shi ake. To sai a kaddara Bismillahir rahmanir rahim naktubu, sai a kaddara fi'ilin ne naktubu, don shine munasib da abin da ake cikin yi. Inda karatu ne za a yi da sai a ce me? Bismillahir rahmanir rahim me? Naqra. Inda kutuba ce za ta yi sai kaddara shi me? Bismillahir rahmanir rahim me? Naktubu ko aktubu. To kaga dai ya zanto munasib, wato fi'ili, sannan ya zanto mu'akhkhar, sannan ya zanto me? Munasib. Mun ce asali game da fi'ili da takadiri shine a kaddara shi a farko ba a kaddara shi a ƙarshe ba. To me hikimar kaddara shi a ƙarshe? Suka ce hikimar kaddara shi a ƙarshe saboda in ka kaddara shi a farko zai riga ismul jalala zuwa. To bai ko kamata ya riga ismul jalala zuwa ba. Tabarrukin kana na nema da ismul jalala din ba akan aikin ka kai da za ka yi ba. Za ka sai to bismillah sannan ka kawo naktubu din a ƙarshe. Dan kai naktubu labarin aikin ka ne, amma bismillah din kana neman tabarruki ne da me? Da sunan Allah.
To amma idan ka fara naktubu sannan ka ce bismillah, ma'ana bai dace ba kenan. Lafazin Allah shine suna cikin dukkan asma'ullahi husna, don dukkan sunan da ba shi ba yana komawa zuwa gare shi ta fuskar ma'ana. Lafazin ar-rahman yana nufin mai rahama, kamar yadda lafazin ar-rahim shi ma yana nufin mai rahama. To sai dai ar-rahman ya zo ne akan siga ta fa'alan, kamar yadda ar-rahim kuma ya zo akan siga ta fa'il. To siga ta Rahman siga ce ta mubalaga. Duk sunan da ka dora shi kan sikelin fa'alan yana nufin mubalaga, kamar ka ce atashan, mai matuƙar jin kishirwa, jaw'an, mai matuƙar jin yunwa, ghadban, mai matuƙar fushi. Kaga nan dukan shi ala wazni fa'alan, daidai da kace Rahman. A ke ne idan ka ce Rahman ya zo mai faɗin rahama, mai matuƙar rahama, mai yalwatacciyar rahama. Wato duk abin da ka tsora shi kan sikelin fa'alan ya dullu ala al-kasrati wal imtila, yana nuna yawan abu da cikar abin da ba sai wasa. Ma'ana jaw'an, wanda ke cikin tsananin yunwa, atshan haka, wanda ke tsananin jin kishirwa, ghadban allazi imtala'a ghaidan wa ghadaba, mutumin da ya cika da fushi cikin fushi mai tsanani. Amma siga ta fa'il, ar-rahim kenan, fa'il ala wazn fa'il, siga ta mubalaga, amma ita ta dullu ala thubuti wa dawam, abin da take nunawa dawwamar abu, tabbatuwar abu ta yadda baya gushewa baya karewa. To sai Ubangiji ta'ala ya siffanta da rahama, rahamar da take da matuƙar yawa, wadda ita ce sunan ar-rahman ya isar mana, da kuma rahamar da take dawwamammiyar da ba ta karewa, wadda ita muka fahimta a ƙarƙashin sunan mai ar-rahim. Ina fata an fahimta. Waɗansu malaman suka ƙara bayani, suka ce ar-rahman na nuna siffantuwa da rahamar gata nan gurin, sannan kuma ar-rahim na nuna sadar da ita ga wanda ya cancanta a sadar masa da ita. Ina fata an fahimta. Sadar da ita ana amfani da sufa ta mai ar-rahim, samuwarta kuma ana amfani da sufa ta mai ar-rahman. Wato wannan ke nuna bunƙasar Allah subhanahu wa ta'ala. Dama ya ce wasi'at rahmati kulli shay, rahma ta tayar wasu komai da komai. Malam ya buɗe da bismillah. Daga cikin malaman da suka yi sharhi suka ce saboda ita ce abin da Allah ya buɗe littafin sa da shi, don farko a cikin Alqur'ani a jerin shine suratul Fatiha. Suratul Fatiha kuma da basmala aka buɗe ta. Bayan nan kowace sura cikin Alqur'ani an buɗe ta da basmala in ban da suratul Tauba. To da haka shi ma sai ya zo buɗe littafin shi da basmala dan tabarruki da abin da Allah ya buɗe littafin sa. Yace i'lam rahimakallah anna at-tauhid huwa ifradullah subhanahu bil ibada wa huwa dinur rusuli alladhina arsalahum Allah bihi ila ibadihi, fa awwaluhum Nuh alayhi salam arsalahu Allah ila qaumihi lamma ghalaw fi as-salihin waddan wa suwa'an wa yaghutha wa ya'uqa wa nasra, wa akhiru ar-rusuli Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Yace i'lam, ka sani ya kai mai karatu, rahimakallah, Allah ya ji kanka, Allah ya rahamce ka, Allah sada ka da rahamarsa. Mawallafa na da sukan yi irin wannan uslubi, su ce ka sani, wato kamar gashi suna magana kai da kai, sannan su buɗe maka da addu'a dan su gayyace ka wajen karanta littafin su, domin duk wanda ya karanta littafin wannan addu'a ta rahimakallah ta shafe shi. Mutumin da duk zaka karanta zancensa ka ji ya buɗe da maka rahama, to ka san ƙaunar ka yake. Duk abin da zai faɗa komin kawai harshe da yayi, ƙarshe dai ya riga ya gabatar da yana son rahama a gare ka, baya son azaba a gare ka. Kaga wannan akwai hikima ta da'awa a cikin wannan. Yace rahimakallah, Allah ji kanka, ka sani cewa anna tauhida huwa ifradullah subhanahu bil ibada. Hakikanin tauhidi shine kadaita Allah da ibada. Wato tauhidi shine kadaita Allah da ibada. Kalmar tauhid masdari ne na wahada fi'li madi, yuwahhidu fi'li mudari'i, tauhidan sai zanto shine masdar. Wahada yuwahhidu tauhidan. To at-tauhid shine ja'alu shay'i wahidan, kamar da abu ya zama ɗaya, Ɗayan da ba ya da biyu ballantana uku. Wannan a larabci kenan. Amma islahi shine abin da ya faɗa, shine ifradullahi bil ibada, kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada. Wannan shine hakikanin tauhidi, kadaita Allah da ibada, ta yadda zaka bauta masa shi kadai ba tare da ka hada shi da wani ba. Sanin ku ne kuma dan jin daɗin karatu malamai suna karanta shi tauhidi din gida nawa? Gida uku. Na farko mai tauhidul rububiyya, na biyu tauhidul uluhiyya ko tauhidul ibada, ko kace uluhiyya ko ibada, na uku tauhidul asma'i was sifat. Wannan kaso gida uku shi yafi yawa a cikin maganganun malamai na sunna, amma waɗansu sukan ce tauhidi ya kasu biyu ne. Akwai tauhidun fil ma'rifati wal isbat, akwai kuma tauhidun fil talab wal qasd. Tauhidun fil ma'rifati wal isbat na ɗaya kenan, sai na biyu tauhidun fil talabi wal qasd. Idan sun ce tauhidun fil ma'rifati wal isbat, to shi kadai ya ƙunshi tauhidin rububiyya da tauhidi na al asma'i was sifat. Domin sanin wa sanin Allah, da kuma Allah ana sanin shi ne ta hanyar sunayensa da sifofinsa da kuma ta hanyar mai ayyukansa. Kaga tauhidul asma'i wa sifat ya shiga ciki, sanin Allah da ayyukansa kuma dama shine tauhidul rububiyya. Idan ka kasa gida nawa? Gida uku. Sanin shi yake kashewa, ya raya, ya arzuta, ya talautar da sauransu. Kaga fil ma'rifati wal isbat, ka san abu ka tabbatar da shi. Shi kuma tauhidul fil talabi wal qasd. Ina fata mun fahimta. To wato wannan ma waɗansu malaman tauhidi suna ɗaukar shi haka su kasa shi gida. Waɗansu malaman tauhidi kuma suna kasa tauhidi ya zama gida huɗu. Su ce tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat, sai su kuma tauhidul risala. Abinda suke nufi da tauhidul risala, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai yake a zamanin sa, ba ya da wani manzo da ya taya shi manzanci. Amma a lokacin Annabi Musa an samu dan uwansa Haruna ya taya shi manzanci, shi ma manzo ne. An gane ku? Annabi Dawud alaihi salam sun yi zamani da ɗansa Sulaiman, kuma kowanne annabi ne, manzo ne. Ina ba an fahimta. Har a lokaci guda aka kawo jayayya, annabi Dawud ya yi hukunci, Annabi Sulaiman ya yi hukunci a lokaci guda. An gane ku? Wa Dawud wa Sulaiman iz yahkumani fil harsi iz nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihuna wat-tayr wa kunna fa'ilin wa 'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'dikum fa hal antum shakirun wa li Sulaiman ar-rih. Kaga lokaci guda, amma kowanne Allah ce kullun atina hukuman wa ilma, kowa mun ba shi hukunci da ilimi, mun ba shi manzanci da wahayi. Ina fata mun fahimta. Irin kuma yadda aka sami wato Annabi Ibrahim da annabi Lut a lokaci guda duk suna annabawa, wannan yana wancan garin, wannan yana wancan garin. To amma manzon Allah a lokacin su shi kadai ne. To wanda suke kawo tauhidin risala abin da suke nufi kenan, sai ce da tauhidin risala shine kashi na nawa? Kashi na huɗu. Waɗansu marubuta a wannan zamanin sai suka ƙara suka ce akwai kashi na biyar, shine tauhidul hakimiyya. Inal hukmu illa lillah, amar Allah ta'budu illa iyya. Yadda Allah kadai ake bautawa a janibin ibada, sallah da azumi da zikiri da hailala da menene, da kuma Allah kadai za a yi amfani da dokarsa wajen gudanar da al'amuran kasa. Ba wani constitution. In hukmu illa lillah. Ina fata fahimta. Amara Allah ta'budu illa iyya, zalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. Ba wani hukunci sai na Allah, ba wani constitution, ba wata doka a ban kasa mai tasiri da ya halatta a ce a yi wa mutane hukunci da ita sai tsarin Allah. Ba wani democracy, babu wani wane ne wane ne, tabarkin Allah kadai. To idan mun ɗauki wannan shi ma a matsayin kaso, tauhidi ya zama kashi nawa? Kashi biyar. To amma hakikanin gaskiya shi tauhidul hakimiyya wanda aka kawo a matsayin na biyar da tauhidul risala da aka kawo a matsayin na huɗu, dukkaninsu suna iya shiga cikin tauhidul uluhiyya ko tauhidul ibada. Don bin dokar Allah ibada ce a gare shi. In ka bi dokar sa, sawa'un dokar nan ta shafi azumi, ta shafi layya, ta shafi aswaki, ta shafi saye da sayarwa, Ta shafi kwangila, ta shafi hukunci a kotu, duk dai dokar ta wace ce. To da haka shi kadai za ka da kaga tauhidul uluhiyya ya ƙunshi ne waɗannan ɓangarorin, ba sai an yi wannan kasan gida biyar ba. Ina ba ta fahimta. To ya rage na in ka kasa tauhidi gida uku, ka tashi bayanin tauhidul rububiyya, kada ta Allah cikin al'amura guda uku: kada ta shi cikin halitta, kada ta shi cikin mulki, kada ta shi cikin gudanar da halitta. Abin da kake nufi, duk halittar da ke sama ko kasa Allah ne kadai yayi ta, ba wanda ya taya. Abin da kake nufi, duk abin da ke cikin sama ko ƙasa gaba ɗaya mulkin Allah ne. Abin da kake nufi, duk abin da ke cikin sama ko ƙasa ko cikin ruwa, Allah ne kadai ke gudanar da shi, ba mai gudanar da shi sai Allah. Allah ne san cinsa da shansa da numfashinsa, Allah ne san rayuwarsa, Allah ne san yaushe ya samar da shi kuma yaushe ne rayuwarsa za ta kare. Duk wani halitta, mutum, aljan, mala'ika, tsuntsaye, kwarika, dabbobi, halittun ruwa, halittun sarari, halittun ɓoye, duk gaba ɗaya halittan Allah ne, mulkin Allah ne, kuma Allah ke gudanar da su. An gane ku? Allahu khaliqu kulli shay'in fa'budu, shi ne mahalittun komai subhanahu wa ta'ala, banda shi ba mai halitta. Sannan shi ne mallakin komai, sannan kuma shi ne mai kula da komai subhanahu wa ta'ala. To wannan shi ne abin da ake kira tauhidul rububiyya, yadda da wannan. To yadda da wannan kadai baya mai da mutum musulmi, ya dai rage hanya kam, ya ci wani zango a zangon imani, amma dai baya mai da mutum musulmi. Dan su Abu Jahal da su Abu Lahab da duk kafiran Makka sun yadda da wannan, sun yadda Allah kadai ke halitta, sun yadda Allah kadai ke da mulki, sun yadda Allah kadai ke gudanar da al'amura. Ba ɗaya daga cikin su da ya taɓa ɗaukar cewa Lata da Uzza na da ikon su saukar da ruwan sama ko su fitar da tsirrai. Dukkan sun yadda wannan Allah ne kadai ke yi gaba ɗaya. Ayoyin Alqur'ani sun ba mu labarin haka: wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Qul man yarzuqukum min as-samawati wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr fa sayaquluna Allah. Da zaka ce wake arzuta ku daga sama da ƙasa, wake kashewa, wake rayawa, wake gudanar da al'amura, da za su ce da kai Allah ne. Wake fitar da matacce daga cikin raye raye, za su ce da kai Allah ne. Liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, fa yaquluna lillah. Man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim, fa yaquluna lillah. Man bi yadihi malakutu kulli shay, waye mulkin komai ke hannunsa, da za su ce da kai Allah ne. Da su da wannan. Ashe yadda da wannan bai bayar da mutum mummuni ba, sai in ya yadda da saura, ya yadda da bi tauhidul ubudiyya ko kace tauhidul uluhiyya ko tauhidul ubudiyya ko tauhidul ibada, duk ɗaya ne. Shine kadai ta Allah da ibada. Yadda kai yadda shi kadai ke kashewa ya raya, to kai yadda shi kadai zaka yi wa ibada. Duk abin da yake ibada ne, hakkin Allah ne shi kadai, tun daga sallah, azumi, har zuwa yanka, har zuwa dukkan wani nau'i na ibada, hakkin Allah ne shi kadai. To sannan sai tauhidul asma'i wa sifat, kadai ta Allah game da sunayensa da sifofinsa. Kada ka tabbatar masa suna ko sifa sai wanda ya tabbatar maka kansa ta hanyar Qur'ani ko sunna sahihiya. Abinda duk ya tabbatar wa kansa na suna ko sifa cikin Qur'ani ko hadisi sahihi, to sai ka tabbatar masa ba tare da tawili ba, ba tare da rushe sifar ba. Kawai ka tabbatar da sunan da baya da sifa ba tare da yin haka ba, ba tare da bayyana kaifiyar sifar ba, irin yaya Allah kaka Allah ya siffanta da sifar, ba tare da yin wannan bayanin ba. Ka tabbatar da sifar, ka ƙyale sanin kaka ya siffanta da ita gare shi, shi kadai, shi kadai ya sani. To wannan ya zama tauhidul asma wa sifat. To wannan gaba ɗaya shine mala yake nufi, shine tauhidi na manzanni. Anna tauhid huwa ifradullah bil ibada. Shi tauhidi shine kadai ta Allah madaukakin sarki da ibada. Wa huwa dinur rusuli allazina arsalahum Allah bihi ila ibadi. Shine addinin manzanni wanda Allah ya turo su zuwa ga mutanen, zuwa ga bayansa. Kowane annabi ya zo ne da cewa mutane ku bauta Allah shi kadai. Wato shi a nan gurin malam ya fi mayar da hankali akan bayanin tauhidul ibada sama da mayar da hankali akan tauhidul rububiyya, saboda tauhidul rububiyya dan adam da fitra tasa ba yadda za a yi ganganci shi ya halitta kansa ko mahaifinsa ya halitta shi, ya san dai akwai mai halittar nan, shine Allah, a fitra ta dan adam.
Inda ake samun kuskure shine a tauhidul uluhiyya, ba a tauhidul rububiyya ba. Dukkan annabawa da suka wuce a baya sun yi rigima da mutanen su ne akan tauhidul uluhiyya, ba akan tauhidul rububiyya ba. Galibin annabawan da suka wuce a baya, da haka sai zanto gaba ɗaya gwagwarmayar akan su. Kusan kowane annabi da ya zo, da'awar da ya jaddada shine wannan magana. Farko manzanni, ka duba annabi Nuhu, abin da ya ce da mutanen sa: ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله. Bayan an gama da kissar cikin suratul Hud da wannan magana da babin da biyo bayanta, sai aka je wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru in antum illa muftarun. Bayan an gama da kissar sa, sai aka je kissar annabi Salih: wa ila Thamud akahum Salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru huwa ansha'akum min al-ardi wa sta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Bayan an gama da kissar sa, an ambaci wani ɓangare na kissar annabi Lut ko Annabi Ibrahim, sai aka je kissar annabi Shu'aib: wa ila Madyana akahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Abin nufi, dukkan su sun yi tarayya wajen kowa ya ce wa mutanansa: ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru, ku bauta Allah, ba ku da wani abin bauta sai. Ba wai yana rigima ba ne ba ku yarda da cewa Allah ke halitta, wannan duk sun yarda. Ku yarda Allah ke kashewa ya raya, wannan duk sun yarda. Ku yarda Allah ke arzikawa, duk wannan sun yarda gaba ɗaya. Magana ce na ku yarda shi kadai za ku bautawa, shi kadai za ku karɓi dokarsa, banda shi ba za ku bauta kowa ba, ba za ku aiki dokar kowa ba. Akan wannan annabawa suke rigima da mutanen su, amma ba wai akan a tsaya ana waye halitta, waye kashe, waye raya, waye saukar da ruwan sama, waye fitar da tsirrai. Wannan kowane kafirai sun yarda, duk sun yarda da wannan. Kaga annan rikicin shi ne akan tauhidul uluhiyya. Waɗannan ababai da aka faɗa a ware, sai aka dunkule su cikin faɗin Allah ta'ala: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. Wato ayoyin Alqur'ani sashin suna fassara sashi. A can mun ji kowane annabi ya ce da mutanensa: u'budullaha ma lakum, ku bauta Allah, ba ku da abin bauta sai. Kowa haka ya faɗa wa mutanensa. To kuma sai aka dunkule a nan gurin: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kowace al'umma mun turo da manzanni. Wannan manzon bai ce da mutanensa? An i'budullaha wajtanibu tagut, ku bauta wa Allah, ku nisanci tagut. In ma baka fahimci me ake nufi da malakum min ilahin ghairu ba, to abin da ake nufi da shi ne shine me? I'budullaha wajtanibu tagut, ka bauta Allah, ka nisanci tagut. To kuma shi tagut shine duk abin da zai sa ka ƙetare dokar Allah. Shugaba ne, malami ne, shehi ne, kowane irin abu zai sa ya zama sanadiyar ka kaucewa Allah, ka saba dokar Allah, to ya zama tagutu, to ka nisance shi. Allah kaɗai zaka bauta, ba dokar tagut. Malai ce fa awwaluhum Nuhun alaihi salam. Farkon manzannin shine annabi Nuhu. Wannan shine zance da Alqur'ani ya tabbatar, hadisi sahihi ya tabbatar, kuma ijma'in malamai yake akai cewa farkon manzo a ban kasa shine wa? Annabi Nuhu. Amma kaga akwai waɗansu littattafai na tarihi da suke nuna farkon manzanni a ban kasa wato akwai Yunus kafin annabi Nuhu alaihi salam, wanda wannan ba magana ce ta gaskiya ba. Ana kawo kisar annabi Yunus kafin ko annabi Idris kafin annabi Nuhu alaihi salam. Amma Allah ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Mahallu shahid ila Nuhin wan nabiyina. A ce dukkan annabawa da aka turo sun zo ne bayan wa? Bayan annabi Nuhu. Kaga wannan mahallu shahid kenan cikin ayat cikin suratul Nisa. Duk wanda zai ce maka an samu annabi Idris kafin annabi Nuhu, ba gaskiya ba ne ba. Lalle annabi Idris an same shi, Qur'ani ya faɗe shi, amma bayan annabi Nuhu ne, amma ba kafin sa ba. Da Allah ya ce da manzon Allah mun yi wahayi gare ka kamar yadda muka wahayi zuwa ga annabi Nuhu da annabawan da suka zo bayan sa. Sannan a cikin hadisin shafa'a, hadisin da yake magana akan babban ceto da manzon Allah zai a shafa'atul uzma ranar tashin kiyama, mutane za su je wajen annabi Adam su ce kai ne farkon halitta a cikin mutane, Allah ya halicce ka da hannunsa, ya sa mala'iku sun yi maka sujuda, ka zo ka cece mu a yi hisabi kowa san matsayinsa.
Ita ne da aka ce in ci bishiya, a kar in ci bishiya na je na ci. Ma'ana saboda da firgicin ranar tashin kiyama ya manta da cewa an ce an gafarta masa. Sai mutane su tafi wajen Annabi Nuhu su ce anta awwalu rasulin ba'athahu Allahu ila ahli al-ard. Haka manzo Allah ya faɗa, kai ne farkon manzon da aka turo wa mutanen ƙasa, kai ne farkon manzo da aka turo a ban ƙasa. Kaga wannan hadisi na cikin Bukhari. To ya wani zo ce kuma akwai annabi Idris kafin nan? Fa awwaluhum Nuh alaihi salam arsalahu Allah ila qaumi. Allah ya turo shi zuwa ga mutanansa lamma ghalaw, yayin da suka tsallake iyaka fi salihi da cikin san salihan bayi, wato suka ƙetare iyaka wajen san salihan bayi. Suwaye waɗannan salihan bayi? Waddan wa suwa'an wa yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Su ne wad suna ne daga cikin sunaye, suwa na biyu kenan, yaghut na uku kenan, ya'uq shi na huɗu, nasr na biyar. Ina fata mun fahimta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari kamar da kuka sani daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kare yadda gare shi, wanda yake wannan sunaye ne na wadansu salihan bayi masu ibada da bautar Ubangiji. Akan cewa mutum salih nagari idan yana da kyakkyawar alaka da Ubangiji, yana da kyakkyawar alaka da mutane. Haƙƙin Allah ya sauke shi, sannan haƙƙoƙin mutane kuma ya ba su. To wannan ya zama salihin bawa, mace ce ko namiji, a da ne ko a yanzu ko a nan gaba. To ko mutane a mataki na salaha kaga ai matsayin su daban-daban, dan ibadar wani ta fita wani, tsare amana da dukiyar wani ta fita wani, himma da kwazon wani ya fi na wani. Amma dukkanin su sun yi tarayya in dai sun siffanta da wannan siffar, kowa salihi ne, sai dai kuma wani salahar wani kuma ta fita wani. Salahar annabawa ba za ka hada su da suke ba su ba. A cikin annabawa salahar ulul azmi min rusuli ba za ka hada da waɗansu wanda wasu ba. A cikin ulul azmi min rusuli salahar manzon Allah ba za ka hada da sauran ba. Ma'ana ulul azmi cikin annabawa, annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa. Da Allah ya ambace su su biyar a haɗe a cikin ayoyi guda biyu, ɗaya cikin suratul Ahzab da cikin suratul Shura. A cikin suratul Ahzab Allah ya ce wa idza akhadna minan nabiyyin mithaqahum wa minka wa kenan minka manzo Allah wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. A cikin suratul Shura kuma ya ce shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Waɗannan a cikin annabawa sun tsara sauran, salaha su tsara sauran. To kuma a su dukan a dunkule ɗinsu a biyar ɗinsu annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su falala su duka. To kaga ashe mataki na salaha na wani ya ci na wani. To waɗannan guda biyar da wanda da ya gosu da ya uku da nasu dukan su salihan bayi ne. Yayin da suka mutu sai shaitan ya jefa wasu wasi a cikin zukatan mutanen su cewa ya kamata ku kafa mutum mutumin su a wuraren da suke zama, inda suke zama suna ba da darasi ko inda suke zama suna ibada. Hikimar ganin mutum mutumin dan saboda idan an gansu a rinka tunawa da su da kwazon su, sai a rinka yin kwazo da himma makamancin nasu. Abin da shaitan yake musu. Inda wudda yake zama sai aka yi mutum mutum ya aka samu suna wud, shi fa wutan an riga an binne shi a kabarinsa. Inda ya gusu ke zama shi ma sai aka yi mutum mutumin sa. Inda ya inda Nasaru ke zama duk sai aka yi musu wannan. Inda Suwa ke zama shi ma aka yi masa wannan. Suna cikin kabarburan su amma an yi mutum mutumin su a wuraren zaman su, majalisun ko wurin ibadar su, dai idan an gansa a rinka tunawa da su. To waɗannan da suka yi mutum mutumin sai suka mutu, waɗansu suka zo bayan suka mutu, da na ƙarshe suka zo yayin da jahilci ya riga kan kama tsakankanin jikoki ko ta taɓa kunne, an manta da hakikanin tarihin hikimar yin wannan mutum mutumin. Sai shaitan ya zo kuma ya faɗa musu cewa ai waɗannan da kuke gani kakanninku da iyayenku sun rinka bauta musu.
To sai suka ci gaba su kuma da bauta musu. Wannan bautar da suka fara yi wa waɗannan salihan bayi, a kanta ne aka fara turo manzo a ban kasa, shine annabi Nuhu. Ya zo ya yi shekara 950 yana musu wa'azi, ba su ji ba. Ƙarshe Allah ya masa wahayi, wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Aka yi wahayi cewa ba sauran wanda zai sake imani daga wanda ka samu shi kai. Shi kuma daga hannu ya addu'a ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kafara. Ya addu'a bakara ya addu'a, Ubangiji subhanahu wataala ya halakar da su da ruwa ta sama ta kasa. Fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Ya annabi Nuhu da mutanen kuma aka ɗauke su akan jirgin ruwa, wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi ayunina jaza'an liman kana kufur, tajri bi ayunina jaza'an liman kana kufur. Mahallu shahid a nan gudu, waɗannan salihan bayi ne mutane suka bautata musu. A nan waɗannan salihan bayi suna da laifi a wajen Ubangiji? Ba su da laifi a wajen Ubangiji. Ba su suka yi wasiki da bautata musu ba, ba su suka sa a bautata musu. Waɗansu suka bautata musu, suka allantar da su, suka ba su tasiri irin na Allah. Dan haka wanda suka haka su za a kama da azaba ranar tashin kiyama, waɗancan mutane ko ba su da laifin komai. Ina fata an fahimta. To daga nan gurin kuma waɗannan dai su suka sananta shirka a ban kasa. Duk wanda ya zo bayan waɗannan ya yi shirka ne dan ya ga waɗannan sun yi. Sai dai in su sun ɗauki Wud da Yago da Ya'uq da Nasra da Suwa, to waɗansu kuma sun ɗauki waɗansu ababen daban, wani ya wani fuskaransa, wani ya sassaka gunki na dutse, haka mutane kuma suka yi tsaye. Amma dai asalin wanda suka fara shirka su ne waɗannan. To kuma idan ka karanta tarihin annabawa, wani annabi ne wanda aka kawo ya yi lokaci makamancin na annabi Nuhu yana wazi? Ba wanda aka kawo cewa ya yi shekara 950 yana wa'azi, babu wanda aka kawo. Tare da cewa duk mutanen Annabi Shu'aibu sun yi shirka, dan su da kansu ke cewa a salawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Ma'ana suna shirka. Mutanen Annabi Salihu sun yi shirka, mutanen annabi Hudu sun yi shirka, amma waɗanda suka shirka suka riƙa shirkantawa gumaka ne irin nasu na zamanin su. A ce tasirin salihin bawa da za a rudu a yi masa bauta a cikin zukata yana da hatsari sama da tasirin gunki da aka sassuka da katako ko da itace. Ina ba da rubai wannan da kyau. Domin shi salihin bawa mutum ne da ya rayu a ban kasa, ya samu tarihi, ya samu karbuwa tsakankanin jama'a. To duk lokacin da aka sana wannan, sai a nemi a bashi wani tasiri makamancin wanda ba mai shi sai Allah. To sai a bauta masa, ko a roke shi, ko za a faɗa a kira sunan shi. Amma galibi itace, wanda duk ga ya bauta gunki da aka sassaka da itace ko dutse, to yayi zamani da dutsen ne ko itacen. In wani zo daga bayan sa, ko da zai bautar gunki, shi ma da shi zai sassaka, ba wancan na gado ba. Ko ya fi wancan girma, ko ya fi wancan kankanta, ko a canza sinadarai, in wancan yayi na katako, wannan yayi na dutse, in wannan yayi na dutse, wannan yayi na ƙarfe ko kwano, wani ya wani abin daban. Ba dai ya dadewa a cikin zukata irin yadda tasirin salihin bawa ke dadewa. Wannan shi ne sirrin da kake ganin yan bid'ar da suka riki tasirin waliyai a cikin zukatansu ba su saki, suka yi da su. Dan al'ada wanda kawai shi al'ada yake wajen na aba ana kazalika ya fa'aluna, zai jayayya da kai, zai adawa da kai, amma idan aka daɗe aka daɗe shi duk da nan zai sai dawo ya bi sunna sosar ake yi. Amma idan mutum yana yayi waccan bid'ar wadda ta dace a cikin zuciya, sai ya daɗe bai sunna ba, ko da ya fahimta ba, ko da ya fahimta. Ko ne ce da ya sa wani kafir wai na a cikin mota yana ji, ya ce wallahi sai riƙa jin kamar shehin da ake magana akan zai shigo motar ya yi ta kwalarsa, sai ya kashe, ya zama Ahlus sunna ka. Yace sai kuma ya to a ce fa na zama Ahlus sunna, sai kunna kai. A nan idan na tambaye ku cewa me yasa ma da ya ce waddan Wa suwa'an wa yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Abin ya ce galau fi salihin, sun yi guluwi cikin salihai. Fi a nan harfin jarr ne, as-salihin ya zama majrurun bi fi ko wa alamatu jarrihi ne aliya li'annahu jam'ul muzakkar as-salim. Da kyau, waddan dan me masa nasaba, wa suwa'an wa yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Ai da idan badal ne sai ya masa me? Da sai masa kasra dan ya zanto badal ne na wancan. To amma sai masa nasaba saboda a nan sai dai a kaddara masa fi'ili kenan. Da ya ce lamma ghalaw fi salihin, kamar ka ce su wani salihai kake nufi, sai ce a'ani waddan wa suwa'an wa yagusa wa ya'uqa wa nasra, ina nufin waɗannan. Kaga kalmar a'ani ai fi'il ne da fa'il, sai zanto waddan shine al-ma'ani din wanda yake nufi din, kaga ya zama ko wannan bihi mansub, dan haka sai zama mansub kenan. Wa akhirur rusuli Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, ƙarshen manzanni shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Daga shi babu wani annabi da Allah zai turo. Allah ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi manzan Allah ne kuma cikamakin annabawa ne, ba wani annabi da zo bayan sa. Ko da wani ya ce wannan na nuna kenan saukowar annabi Isa ba ta da asali, don idan ya sauko to annabi ya zo bayan annabi Muhammad, sai mu ce ba haka wani ba. Annabi Isa ya zo tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba mu fahimta. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗauke kuma ya ba da labarin zai sauko da shi a ƙarshen zamani. A yanzu haka yana nan da ransa kuma zai sauko a ƙarshen zamani, dan ba mutuwa ne ba. Allah bai ce mana ya mutu. Ashe zuwan da zai yi ba zai zo ba ne da sabon sako, da sabuwar annabta, da sabon manzanci. Domin Allah ya alkawali da dukkan wani annabi in har ya tsawon kwana ya kai lokacin manzan Allah to ya ajiye littafin su gefe guda ya bi alkur'ani. Ina fata mun fahimta. Ashe zuwan annabi Isa a ƙarshen zamani baya cin karo da walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, dan ba buɗe ƙofar annabtar akai ba, ƙofar an riga an rufe ta. Dan da a ce sabon wahayi zai zo da shi, ya zo da dokokin da suka saba na manzon Allah, to da sai a ce an buɗe ƙofar annabta kenan. Anan wani sarkin musu zai iya cewa da kai to ai an ce idan ya zo zai kashe alade, me ya amfanin kashe alade? Zai sauke hukuncin jizya, gashi ko jizya ta tabbata cikin Alqur'ani cikin suratul Tauba, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizya an yadin wa hum saghirun. Dole a ba da jizya, ya annabi sai ya soke jizya. Sai Imam An-Nawawi da sauran malamai magabata da sun ga sun ba da amsa, suka ce hukuncin jizya din ai manzon Allah ne aka saranta ta hannunsa, kuma shine ya ce idan annabi Isa ya zo a lokacin an daina aiki da shi. Ba annabi Isa din ne ya soke ba, da hadisin wancan na manzon Allah ake aiki. Annabi Isa idan ya zo ko yayi magana ko kare yayi magana, da zaran ya zo sai a ce to jama'a daga yau babu jizya. Waye ce babu? Wanda aka saukarwa da jizya din. Sai zanto hukuncin karɓar jizya an shar'anta ta ne tun daga lokacin da ranar da waccan aya ta sauka zuwa ranar da annabi Isa zai zo, shi ke nan an daina karɓar ta. Wa kuma yi wannan bayanin? Manzon Allah. Yanzu annabi Isa mai yi shi a ciki tabbatarwa ya da abin da manzon Allah ya faɗa, tunda wannan hadisi yana hannun mai zuwa gaban annabi Isa. Ba annabi Isa ba ne ba zai zo ya ce mana na soke sannan mu ce eh to mun yadda. A tun manzon Allah ce idan ya ce an soke sai ai dama manzon Allah ya mana bayani, a dama daga ka zo ta daina aiki. Haka ce ba annabi Isa soke ta ba. Amma wanda bai nutsu ba a cikin ilimi sai kenan sai ya kama wannan buge-bugen, ya buga can, ya buga can, ya buga can, ya buga can, ko kuma wanda wata shubha ta yi tasiri a kansa, ko da ko malami ne babba, ko da yana da falala, in wata shubha ta yi ta makale a cikin kwakwalwarsa sai mutum ya yi fandan-fandan cikin waɗannan. Amma idan ka bi hasken maganganun magabata sai ka tsira, ka kai tudun mun tsira. Sai ce wa huwa kasara suwar haula'i salihin.
Shi manzon Allah shine wanda ya zo ya karairaya mutum mutumin waɗannan salihai bayi guda biyar. Wato kenan an gaje su har ya zuwa lokacin Qurayshawa da aka turo manzon Allah cikin su, kuma suka zo suka sa su a cikin ɗakin Ka'aba. Manzon Allah da ya shiga ɗakin Ka'aba a fatahu Makka ya samu gumaka 360, daga ciki akwai waɗannan. Ya rinka rushe su yana cewa ja al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Arsalahu Allah ila unasin yata'abbadun wa yahujjun wa yatasaddaqun wa yadhkuruna Allah kathira ولكنهم يجعلون بعض المخلوقات وسائط بينهم وبين الله، يقولون نريد منهم التقرب إلى الله ونريد شفاعتهم عنده مثل الملائكة وعيسى ومريم وأناس غيرهم. Haka ne ko min as-salihin, wato cikin salihai kenan. Mala ya ce arsalahu Allah ila unasin, da ya ce arsalahu Allah, Allah ya turo shi, yana nufin wa? Manzo Allah yake magana za a kansa, shi ne ƙarshen manzanni wanda ya karya waɗancan mutum mutumi da nan salihan bayin sa. Allah ya turo shi zuwa ga waɗansu mutane ya ta'abbaduna, wanda suke yin ibada, wa yahujjuna, suke yin aikin haji, wa yatasaddaquna, suke yin sadaka, wa yadhkuruna Allah kaseeran, kuma suna yin zikiri da yawa. Sai dai me? Walakinnahum, sai dai su, yaj'aluna ba'd al-makhluqati wasa'ita bainahum wa bain Allah, suna sanya waɗansu halittu su zama su ne wasiɗa tsakaninsu da Allah, tsani tsakaninsu da Allah. Yaquluna, abin da suke cewa shine nuridu minhum at-taqarruba ila Allah, mu mun yadda ba sa kashewa, ba sa raya ko arzawa, amma abin da muke so su kusata mu zuwa ga Allah. Wa nuridu shafa'atuhum indahu, so muke su cece mu a wajen Allah. Abinda kawai suke cewa kenan. Mun yadda da Jibril da Mika'il da Israfil ba sa kashewa, ba sa rayawa. Mun yadda da Lata da Uzza ba sa kashewa, ba sa rayawa, amma abin da muke so wato su kusata mu da Allah, su cece mu a wajen Allah, su nema mana fada a wajen Allah, dan sun fi mu shiga a wajen Allah. Shine hujjar mutanen Makka da aka turo manzon Allah cikin su. Shine muna son ceton su. Mislul mala'ikati, kamar mala'iku, wa Isa ibn Maryam, da annabi Isa, wa Maryam, da kuma Maryam, wa unasin ghairihim, da ma waɗansu mutanen da ba annabi Isa ba Maryam ba, min salihin, da cikin salihan bayi. Za ga ana roƙon su, ana bautata musu da nufin cewa su kusanta mutum zuwa ga Allah. Fa ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam yujaddidu lahum din abihim Ibrahim alaihi salam wa yukhbiruhum anna hadha at-taqarruba wal i'tiqada mahdu haqqi Allah ta'ala la yasluhu minhu shay'un li ghayri Allah, la li malakin muqarrabin ولا لنبي مرسل فضلا عن غيرهما. ما ليس فبعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم، sai Allah ya turo da annabi Muhammad sai da aminci tabbata gare shi, yujaddidu lahum dina abihim Ibrahim, dan ya jaddada musu addinin babansu annabi Ibrahim. Su suwa ake cewa a jaddada musu addinin babansu annabi Ibrahim? Su suwa? Wato su mutanen Makka kenan. To ta yaya aka annabi Ibrahim ya zama babansu? Yadda aka annabi Ibrahim ya zama babansu tarihi ne mai tsawo. Imam Bukhari ya rawaito da wasu malaman sunna. Annabi Ibrahim yana Baitul Maqdis bayan ya yi hijira daga ƙasar Iraki lokacin da aka jefa shi cikin wuta, Allah ya tsamar da shi, sai hijira zuwa Baitul Maqdis. Wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Sai muka cece shi zuwa ga wata ƙasa da muka yi mata albarka. Ƙasa da aka wa albarka kuma ita ce Baitul Maqdis. Da yadda kada ce al-ardul mubaraka galibi cikin Alqur'ani ita ake nufi. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. To lokacin da yake can, Allah ya ba shi da Isma'il. Bayan yaron ya dan tasa ya fara shan nono, bai ma girma ba yana shan nono, sai Ubangiji ya umarce shi cewa ya ɗauke shi da mahaifiyarsa ya zo da shi inda ɗakin Ka'aba yake a yau.
Wato sashin wajen da ɗakin Ka'aba yake, ba daidai saitin ɗakin ba. Annabi Ibrahim ya ɗauko matarsa da ɗa jariri ya zo ajiye su a wajen, da ɗan abincin da ba zai daɗe suna amfani da shi ba, da ruwan da ba zai daɗe suna amfani da shi ba. Ya juya zai tafi, ta ce ya za ka tafi ka bar mu a wurin da babu ɗan adam, babu abinci, babu ruwan sha, babu komai? Ya yi shiru. Ta ce Allahu amaraka bi haza? Allah ne ya ce kai haka? Ya ce na'am. Ta ce izhab falan yudayyi'ana Allahu abadan. Ka tafi, tunda Allah ne ce kai haka ba zai tozalta mu. Annabi Ibrahim ya tafi, ya bar su a wajen. Ba a ɗauki lokaci ba kayan abincin ta ya ƙare, ruwan sha ya ƙare, yaro ya rinka tsada kuka. Take ta neman ina ruwa yake, sai ta hau kan dutsen Safa ta leƙa ta hango rijiya ko wani kogi a kusa, bata gani ba, ta gangaro ta kaje kan Marwa, ta yi ta kai kawo, yaron kuma yana ajiye. Daidai lokacin da ta gaji ta ɗebe tsammani, sai ta rinka jin wani ƙara kamar huduwar ruwa. Sai ta zo wajen, sai ta ga ruwa na bubbugowa kusa da inda jariri yake. Waɗansu malamai suka ce lokacin da yake harba kafarsa, inda diga diginsa ke bugawa, a nan ruwan ya rinka bullowa. Waɗansu suka ce inda jariri yake. Sai ruwa ya hudo, shi ne asalin ruwan Zamzam. Ta ɗiba ta sha, ta kuma bai wa ɗanta. Sai ya zama shi ne ke maganin musu yunwa, kuma shi ke masu maganin kishirwa. Da manzo Allah ce shi ruwan Zamzam magani ne, abinci ne. Manzo Allah ya faɗo na cikin hadisi. Ta'amu tu'min wa shifa'u saqam, haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Akwai wani malami ya ce na ga mu'jizar wannan hadisi na manzon Allah, na yi wata rashin lafiya da na nemi magani na rasa, ya ce na je na zare a Makka kwana 40 ne ban da ruwan Zamzam, ba abin da nake ci ko sha sai ruwan Zamzam. Kuma ya rayu aka, kuma Allah ya warkar da shi ga wannan cutar. To wannan ya danganci yakinin game da hadisin manzon Allah. Kila yanzu kai ka je kai kwana 50 baka warke ba, saboda ba ka da yakini mai ƙarfi. In yakini ya ƙarfafa shi ne, kamar da Ibn Qayyim ya yi bayani a farkon littafin Adda'u wad Dawa ko Al-Jawab al-Kafi liman sa'ala an ad-dawa'i shafi, wato yake cewa ya faɗi suratul Fatiha da tasirinta da kaza kaza ɗinta, sai ce to amma fa kar ka manta tasirin nan na Fatiha ba nata da ita kadai ba, ya danganci aqidar wanda ya karanta ta. Yana cikakken imani da yaqini da tawakkali da fawwala al'amari zuwa ga Ubangiji, to tasirin ta ya fi bayyana. Yace kamar takobi ne zararre mai kaifi dan Hindu, amma a hannun ragon maza yana da tasiri a wajen cin nasara a yaki. Kamar haka suratul Fatiha take, wani ya karanta su ɗaya ta masa amfani, wani ya karanta su dubu ba ta yi amfani ba. Kuma Fatiha da hiyar Fatiha, lakin man al-qari anan magana take, waye ya karanta anan magana take, ya aqidar sa, ya imanin sa, ya tawakkalin sa da dogaran sa ga Ubangiji. A taƙaice dai wannan ruwa ya kullo shine abincinta ko kuma shine abin shanta da abincinta. To da ruwa ya kullo, ka san ba abin da yake da saurin hango ruwa a cikin halittu irin mai tsuntsu. To akwai Banu Jurhum. Banu Jurhum wata kabila ce ta mutanen Yaman, wanda suna hada-hadar kasuwanci daga Yaman su tafi Sham. Kaga tafiya ce ta wajen wata 2 ko wata 3 za su yi. To kuma suna bin in kusa da inda Maka take, kuma a iyakacin sanin su a kewayen wannan wajen gaba ɗaya babu rijiya, tunda matafiya ne hanyar su ce. To sun je wata wajen sai ga tsuntsaye suna kai kawo, sai madugun tafiya ce kai bayan da za a yi ga tsuntsu yana kai kawo a waje sai inda ruwa, ku bincika. Suna bincikowa sai suka zo suka samu Ummu Isma'il wa ma'aha Isma'il bi jambi bi'ri Zamzam. Annabi Isma'il da mahaifiyarsa a kusa da rijiyar Zamzam. Suka nemi izini suka ɗebi ruwa suka sha, suka yada zango a wajen, tunda an samu ruwa a wancan lokacin yada zango ake. Na ku na da wanda duk ya tafi ya kura, kun yi wanka da shi, kun gama amfani da shi, kun huta, kun gyagije, za a sake ɗiba kuma a sake cika salka, raƙuma kuma su sha ruwa, tunda shi raƙumi wani da ya sha ruwa sai kwana 20 bai sake shan ruwa ba. A ɗaya ba a cikin salka a cika su kuma sai zango na gaba kila nan da kwana 3 ko kwana 4 masu zuwa kafin a je inda wani ruwa yake. To sai zanto sun mai da wajen wajen yada zango, duk lokacin da za su wuce Sham su biyo ta wajen, in sun dawo daga Sham za su koma Yaman su biyo ta wajen. To sai aka yi ta abin da daɗi ya daɗi kawai sai waɗansu ma suka tare a wajen.
Da inda ruwa ke an samu rayuwa kenan. So Banu Jurhum suka zauna a wajen. Annabi Isma'il ya tashi a cikin su, ya koyi yaran su, har sai da ya girma kafin Annabi Ibrahim ya zo, har sai da ya aure. Tun yana jariri aka kawo wajen, har sai da ya aure kafin Annabi Ibrahim ya aure mace ta farko wanda Annabi Ibrahim ya zo ya samu mai Annabi Isma'il baya nan. Ina mai gidan? Baya nan. Me ya bar muku? Bai bar mana komai ba. Ba ku da wani abinci? Mu ba mu da komai. Ya fahimci wannan matar ya sababi ce. Sai ce to idan ya zo ya ce masa wani dattijo ne ya zo mai kama kaza mai kama kaza, amma na ce da shi ya canja ƙofar ɗakinsa. Shikenan da aka zo aka wa Annabi Isma'il bayani, sai fahimci Annabi Ibrahim ne ya zo, kuma cewa in canja ƙofar ɗaki na ma'ana in sake ki. Sai ya sake ta. Ya sake auren wata matar, ita kuma ta gari. Dattijo na zuwa ta tarbe shi, ya Annabi Ibrahim, daga ina kake? Ga abinci. Ce a ai ba sai na ci ba. Ga ruwa, ga menene, yaya gida? Ce wallahi alhamdulillah muna cikin albarka, akwai alkhairi a gida. Ce to idan mai gidan ya zo ki ce lalle ya tabbatar da ƙofar ɗakin sa yadda take. Mahallin shahid a nan gurin, sai ya zanto Annabi Isma'il ya tashi a nan. To ƴaƴansa ne suka hayayyafa, suka hayayyafa, suka hayayyafa har aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah zuriyar gidan Annabi Isma'il ne, Annabi Isma'il kuma dan Annabi Ibrahim. To kaga mutanen Makka kenan kai tsaye za su iya dangantuwa zuwa ga Annabi Ibrahim ta hanyar wa? Ta hanyar Annabi Isma'il, ba ta hanyar Ishaq ba. Su kuma Yahudawa suna dangantuwa zuwa gare shi ne ta hanyar Ishaq. Ina ba ta fahimta. To a nan wurin shi ne yasa ake cewa mutanen Makka manzon Allah zo don ya jaddada musu addinin babansu ko addinin kakansa Annabi Ibrahim, saboda wannan silsila ta tarihi. Wa yukhbiruhum anna hadha takarruba, ya zo don ya labarta musu cewa wannan neman kusanci da suke yi, wal i'tiqad, da wannan kuduri da suke yi na tasirin waɗansu ba Allah ba, mahadu haqqin Allah ta'ala, tsantsar haƙƙin Allah ne shi kadai, la yasluhu minhu shay'un li ghayri Allah, baya inganta a jingina wani wanda ba Allah ba, la li malakin muqarrabin, baya tabbata ko da ga mala'ika abin kusantawa zuwa ga Allah, wala li nabiyyin mursal, ko ga annabi wanda yake aikakke, fadlan an gairihi ma, ballantana wanda bai kai mala'ika ko annabi ba. Shine fadlan an gairihi ma, ballantana wani su, wato wani mala'ika ko wani annabi. Ma'ana idan ya zanto annabi ba a roƙonsa, mala'ika Jibril ba a roƙonsa, Mika'il ba a roƙonsa, to ina ga wani wanda bai kai annabi bai kai mala'ika Jibril ba, nan ba da aure kar a roƙe shi. Wa illa, malace dan in ba haka ba, fa haula al mushrikun yashhaduna anna Allah huwal khaliq. Waɗannan mushrikai da aka turo manzon Allah cikin su sun yarda Allah shine mai halitta, wahdahu shi kadai, la sharika lahu, ba da abokin tarayya, wa annahu la yarzuqu illa hu, sun yarda ba mai arzikawa sai shi, wala yuhyi wala yumitu illa hu, wala yumitu illa hu, ba wanda yake kashewa ya raya sai shi, wala yudabbiru al-amra illa hu, ba mai gudanar da al'amari, kawo dare da rana, zafi da sanyi, wadata da rashi, illa hu sai shi. Wa anna jami'a samawati wa man fihinna, kuma lalle dukkanin sammai da wanda ke cikin su, wal aradina saba, da kasai guda bakwai, wa man fihinna, da wanda ke cikin su na halittu, kulluhum abiduhu wa tahta tasarrufihi wa qahrihi, sun yadda gaba ɗayan su bayi ne na Allah, kuma suna ƙarƙashin gudanarwar Allah ba wanin su ba, duk sun yadda da wannan. Fa idza aradta dalila ala haula'i alladhina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yashhaduna bihadha, idan kana son in baka dalili akan cewa fa mushrikan nan da manzon Allah ya yake su fa duk sun yarda da wannan abin da na faɗa maka baya, in kana son dalili akan haka, faqra qawluhu ta'ala, karanta faɗin Allah ta'ala, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Aya ta 31 cikin suratu Yunus. Allah ce ka ce da su, man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wa yake arzuta ku daga sama da kuma ƙasa? Lafazin sama yana nufin me? Girgije. Domin as-sama'u a cikin larabci yana ɗaukar ma'anan girgije, yana ɗaukar ma'anan daidai da rufin kwanan gidanka ma ka iya ce masa as-sama'u. An gane ku? Man kana yazunnu an lan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah falyamdud bi sababin ila as-sama' thumma liyaqta' falyanzur hal yuzhibanna kayduhu ma yaghiz. As-sama' nan gurin wato sakaful bait, rufin kwano na gida ko rufin gida.
Na azara ko na kwano ko na ƙasa ko na menene. Sannan as-sama yana nufin waccan sama din. To amma wa ke arzuta ku daga sama ta hanyar ruwa ko wani sa? Wal ardu, wa ke arzuta ku da ƙasa ta hanyar shuke-shuke da ma'adanai da kayan abinci da na lambu da na kayan marmari? Amman yamliku sam'a wal absar, ko wa ke mallakar ji da gani? Ka san kunne daban, ji daban, sannan gani daban, kuma ido daban. Ga wani da ido har yana juyawa amma baya gani, ga wani da kunne har ya fi naka girma amma baya ji. Na'urar ji da ke cikin kunne, wa ke mallakarta? Na'urar gani da ke cikin ƙwayar ido, wa ke mallakarta? Wa man yukhrij al-hayya min al-mayyit, wa ke fitar da rayayye daga cikin matacce? Wa yukhrij al-mayyita min al-hayy, ya fitar da matacce daga cikin rayayye. Wa man yudabbiru al-amr, wa ke gudanar da al'amari? Idan an ce tadbirul amr, gudanar da al'amari, wato ya ƙunshi kawo canja yanayi, sanyi da zafi, damana da kaka, dare da rana, a hantsi da rana tsaka da garjin azhar da marece da kuma dare ko almuru. Ko wa ke canja wannan? Allah murka shi da tadbirul amr da canja yanayi, daga mai ƙarfi ka zama rago, daga rago ka zama mai ƙarfi. Da kana mai rauni sai ka zama mai ƙarfi, daga ba a sake kamar da kai mai rauni. Ai dan adam quwwatun baina dha'fayn ne, ƙarfi ne guda ɗaya a tsakanin rauni biyu. Rauni na farko shine raunin mai yarinta, daga nan sai ƙarfi a tsakiyarsa, daga nan sai rauni na biyu shine raunin mai tsufa. Allahu allazi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Dan adam gaba ɗaya, musamman kwanakin samartaka, quwwatun baina da'afaini, ƙarfi ne a tsakanin rauni biyu. To ƙarfi tsakanin rauni biyu, wanne ya fi yawa kenan tsakanin raunin da ƙarfin? Raunin ya fi yawa. Dan da abu in ya kai biyu wancan ɗaya, ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Wai wani yake cewa la tukhasim bi wahidin ahla baitin fadha'ifan yaghlibani qawiyya. Dukkan kan barka da ƙarfinka, kar kai ɗaya ka je ka samu ragwage guda biyu, domin ragwagen nan guda biyu in sun jure za su cin maka. In kaga sun kasa cin maka, tsoron su suka yi. Amma in dai suka tsaya suka yi ta maza, to sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Tadbirul amr din kenan. Fa sayaquluna Allah. Inda zaka tambaye su Abu Jahl, su Abu Lahab, wannan abin da muka ambata a baya, fa sayaquluna Allah, za su ce ai Allah ne ke yin wannan. Fa qultu, sai ka ce da su, afala tattaqun, sin ba za ku tsorace shi ba, ku daina shirka? Wa qawluhu, kuma ka karanta faɗin Allah, qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Ka ce da su, waye ke mallakar kasa da abin da ke cikin ta, in kuntum ta'lamuna, in har da gaske ne ku, ma'ana kuna ganin abin da kuke, kuna da sani. Sai yaquluna, da sun za su ce lillahi, mallakar Allah ne. Qul, sai ka ce da su, afala tazakkarun, shin ba za ku ɗauki wa'azi da ake muku ba? Qul, ka sake tambaye su, man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, wani ne ubangijin sammai guda bakwai, wani ne ubangijin al'arshi mai girma? Sai yaquluna lillah, za su ce da kai mallakar Allah ne wannan, ba namu ba ne. Qul, sai ka ce, afala tattaqun, ba za ku tsoraci Allah ba ku daina shirka? Qul, ka sake tambaye su, man bi yadihi malakutu kulli shay, wane ne wanda a hannunsa mulkin komai yake, wa huwa yujiru, shi ke ba da mafaka, wala yujaru alaihi, ba isa a bayar da mafaka ba ga wanda ya nufata da azaba. In kuntum ta'lamuna, in har kuna da sani ku bani labari. Sai yaquluna lillah, za su ya Allah ne ya wannan, wanda Allah ba mai wannan. Kul, ka ce, fa anna tusharun, to ta yaya ake sihirtar da ku? Kamar an muku sihiri sai ku zo kuna shirka bayan kun san Allah shi kadai ke yin wannan, amma sai ku sa masa kishiya wajen ibada. Wa ghairu zalika min al-ayat, tare da waɗansu waɗannan daga cikin ayoyi. Abinda malai yake nufi, tun da dai mutane sun yi da Allah ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke arzitawa, shi ke mulkin komai, shi ke arzitawa daga sama daga ƙasa, ya fitar da tsare komai, amma tare da haka an sa musu suna mushrikai, kuma an sa manzo Allah ya yake su, ya halatta jinin su, ya halatta dukiyar su, aka halatta matan su, aka ribace su a matsayin ganima. To me suka yi? Fa idza tahaqqaqta annahum muqirruna bi hadha, idan ka samu tabbacin cewa lalle fa su ɗin nan sun yarda da dukkan abin da muka zana a baya cewa Allah ke kashewa ya raya arzuta, wa lam yudkhilhum fi at-tauhid alladhi da'ahum ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma hakan bai shigar da su ba cikin tauhidin da manzon Allah ya kira zuwa gare shi. Wa arafta anna at-tauhid alladhi jahaduhu, kuma ka gane cewa tauhidin da suka yi musun safa huwa tauhidul ibada, Shine tauhidul ibada alladhi yusammihi al-mushrikuna fi zamanina, wanda mushrikai a zamanin mu, wato shi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab a zamanin sa suke kiran shi da suna al-i'tiqad, haka suke kiransa. Kama kanu yad'una Allah subhanahu wa ta'ala laylan wa nahara, kamar yadda ya kasance suna kiran Allah dare da rana. Thumma minhum man yad'u al-mala'ika, tare da haka cikin su kuma akwai wanda zai kirayi mala'iku bayan ya kira Allah, li ajali salahihim wa qurbihim min Allah, dan yana ganin mala'iku salihan bayi ne kuma suna da kusanci da Allah. Li yashfa'u lahum, suna kiran mala'iku wai dan mala'iku su cece su. Aw yad'u rajulan salihan, ko ya kira wani salihin bawa, mislul lata, ka mislul lat, kamar allat, aw nabiyyan, ko ya kira wani annabi, mislu Isa, kamar Isa alaihi salam. Wa arafta anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka gane cewa lalle manzon Allah qatalahum ala hadha shirk, ya yake su bisa ga wannan shirka, shine kiran mala'iku da kiran waɗansu salihan bayi da kiran annabawa. Wada'ahu ila ikhlasil ibadati lillahi wahda, ya kira su ya ce ku zo ku bautata wa Allah shi kadai. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ce fala tad'u ma Allah ahada, kar ku kira wani tare da Allah. Wa kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ce lahu da'watul haqqi, kiran gaskiya gare shi ke tabbata. Wallazina yad'una min dunihi, wanda kafirai ke kira ba Allah din ba, la yastajibuna lahum bi shay, ba zai ansa musu da komai ba. Duk waɗanda za a kira su ba Allah ba, ba sa ansawa mai kiran su. Wa tahaqqaqta anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka gane cewa manzon Allah tana da mutum tabbata gare shi, qatalahum, ya yake su, li yakuna du'a'u kulluhu lillah, domin duk addu'a da za a yi kasance Allah kada ya ka roka. Wa zabhu kulluhu lillah, dukkan yanka da za a yi zanto dan Allah aka yi. Wan nadru kulluhu lillah, dukkan bakance a yi shi dan Allah kadai. Wal istighasatu kulluha billah, dukkan neman agaji a nemi agaji wajen Allah kadai. Wa jami'u anwa'ul ibadati kulluha lillah, dukkan nau'ikan ibada gaba ɗayan su za a tabbatar da su ga Allah. Wa arabta anna iqrarahum bi tauhid rububiyya, kuma ka gane cewa yadda suka riƙa ikrari da yadda da tauhid rububiyya lam yudkhilhum fil islam, bai shigar da su cikin musulunci ba. Wa anna qasdahum al mala'ika, lalle yadda suka riƙa nufatar mala'iku da ibada, aw al anbiya, ko waɗansu annabawa, aw al awliya, ko waɗansu waliyai, yuriduna shafa'atahum, suna neman ceton su, wa taqarruba ila Allah bizalik, suna neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar hakan. Huwa allazi ahalla dima'ahum, wannan fa shine abin da ya halatta jinin su, wa amwalahum, da dukiyoyin su. Arafta hina idin, in har ka gane dukkan abin da aka ambata a baya, to a sa'ilin nan ne ka gane at-tauhid alladhi da'at ilayhi ar-rusulu wa aba anil iqrar bihi al-mushrikun. Yanzu ne sannan ne ka gane tauhidin da annabawa suka yi kira zuwa gare shi, mushrikai kuma suka hau kujerar naki a kansa. Amma in ba ka gane wannan ba kenan ba ka gane ba. To ina fatan duk kun gane ko din da ya kamata. Abin nufi, in har mutum ya gane cewa gwagwarmayar annabi da kafiran Maka ba wai akan wa ake kashewa wa ake rayawa ba ne, a wa ake bautawa, ba wai akan wanda yake arzuta wa ake talautarwa ba ne ba, a wa za a roka, wa za a nemi agaji da sunansa, akan nan ne rigima take. Ba wai akan Lata da Uzza suna iya kashewa ko rayawa ba ne ba, a'a ba sa iya kashewa ko rayawa, amma dai a riƙe su su zamanto makusanta zuwa ga Allah. Akan haka dai rigimar. Dan Allah ku kalli wannan abu, ku kalli halin da mutanen mu suke cikin. Dukkan waɗannan mutum daga cikin kafiran Makka da suka yi shuhura, Abu Jahal, Abu Lahab, kullum ina ambatan sunan su dan da an ce Abu Jahal ko na goye ya san Abu Jahal saboda shuhurarsa da kafircinsa. Abu Lahab haka. To dukkan waɗannan da ire-iren su, dukkan su da ire-iren su ba ɗaya daga cikin su da yake da aqidar Lata da Uzza yana kashewa ko yana rayuwa ko yana arzikawa ko yana talautarwa. A magana ce ta cewa Lata da Uzza muna kiran su don su cece mu a gaban Allah, muna roƙon sunan su, mun san ba su da tasiri, amma don kusancin su da Allah. Sai ya zanto a nan gurin wato sun yi itikadin tasirin su wajen gabatar da su a wajen mai tasiri din. Ba su da tasiri wajen kashewa, rayawa, arzikawa da talautarwa, amma dai tunda suna da shiga a fadar Allah, bari mu kira su don su shigar da mu wajen Allah. Shine kuma maganar. Akan haka aka samu su suna mushrikai.
Akan haka manzo Allah ya yake su a Badar da Uhud da sauran wuraren da ya yake su, ya halatta jinin su, ya halatta dukiyar su. To ka dawo yau mutanen da za su ambaci sunan wani wali, ba wai suna itikadin baya kashewa ba, su suna ganin zai iya kashewa, zai iya rayuwa, suna ganin zai iya talautarwa, zai iya. Ba ma waliyan da suka mutu ba ake ganin tasirin su ba, cikin shehunan da suke da rai wani na ganin idan wani shehin ya fushi da kai ka rasa. Ma'ana shirka irin wanda su Abu Jahil ma ba su yi irin da ba, su Abu Lahab ma ba su yi irin wannan shirka ba. Kaga akwai hadari, akwai hadarin gaske cikin abubuwan da mutane ke ciki. Akwai kalmomi da malam ya faɗa wanda suke da matuƙar muhimmanci, wato sake kallon su ko dan fayyace su, tunda ana tafiya ne da ɗaliban ilimi, a madadin kawai a shafa kansu a wuce. Wato da yake maganar suna kiran mala'iku dan ingancin su, dan salaharsu da kusancin su zuwa ga Allah, auye da rajulan salihan misal Lat. Allah asalin Lat ɗin nan wani salihin bawa ne a lokacin jahiliya kafin turo manzon Allah. Aikinsa kullum ya samu garin fulawa ya hada da ruwa ko da mai, ya nau'ikan abinci da kayan sha, ya tanada da yawa, ya ajiye a ɗakin Ka'aba. Duk wanda ya zo ziyara ba sai ya sai abinci ba ko abin sha. Mutum ne mai kyauta, mutum ne mai ihsani, yana hidimta wa ɗakin Allah. Da ya mutu sai Larabawa a lokacin jahiliya suka ce to ai ya kamata a yi mutum mutumin sa dan a yi irin kwaikwayo da nasuwa na da ya gus da ya da nasara da wadansu, sai aka yi mutum mutumin sa, shi ma sai ake roƙonsa tunda salihin bawa ne, yana da karama, ya yi wani abu kenan. To shine Lat, daga latta ya luttu ne, kana ya luttu sawiqa bilma. To malam yake cewa dukkan yanka na Allah ne, don yanka ibada ne. Dai malamai don jin daɗin isar da ilimi sukan kasa yanka gida uku. Akwai yanka wanda za ka yi da nufin neman kusancin wani. To duk lokacin da ka kwantar da dabba ka yanka ta don neman kusanci zuwa ga wani, to wannan ya zama shirka, ka bauta wa wannan wani. Allah ne kaɗai ake yin yanka don neman kusanci zuwa gare shi. Shi kuma yanka da ake don neman kusanci zuwa ga Allah, kaga nau'ika ne kamar haka. Nau'i na farko layya, ana yanka dabbar ne don a nemi kusanci zuwa ga. Nau'i na biyu hadaya a aikin haji, ita ma ana neman kusanci zuwa ga Allah ne. Nau'i na uku ragon suna, dukkan waɗannan ana yanka su don neman kusanci zuwa ga Allah. Wanne ne ya fi wani cikin wannan guda uku falala? To wannan abin tattaunawa ne tsakanin malamai. Waɗansu suna ganin layya da ta fi sauran falala, waɗansu kuma suna kawo wata maganar da ba wannan ba. Amma waɗannan dukkan su na yanka ne wanda ake at-taqarrubu bihi ila Allah subhanahu wa ta'ala. To ba shi halatta ka yanka layya dan neman kusanci zuwa ga wani annabi ko wani mala'ika ko wani shehi ko wani wali. Ba shi halatta ka yanka kowane nau'i na dabba a zuciyarka kana jin idan na haka wani ya yarda da ni, neman kusancin wani, wannan haramun ne kuma shirka ne. Dan manzo Allah ya ce man zabaha li ghairi Allah faqad ashraka. Duk wanda ya yanka don wani ba Allah ba to yayi shirka. Sannan kuma tsinanne ne shi, kamar yadda zo cikin hadisin Muslim daga Ali bin Abi Talib, la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah. Nau'in yanka na biyu shine nau'in yanka na ibada da ake yi domin Allah, wato kamar ka yanka dabba don ka girmama bako, ya halatta. Ka yanka dabba don yin walima, don ka yi aure, ya halatta. Tunda manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayf. Annabi Ibrahim da ya baki me faraga ila ahlihi fa ja'a bi ijlin, dan maraki ya zo da shi mai kiba, samin, dan maraki mai kiba, ya kimtsa shi ya kawo musu, fa qarrabahu ilayhim fa qala la ta'kulu, dan girmama baki. To wannan ya halatta, yanka dan girmama bako. Za ka yi wani bako ko waɗansu baki kawai ka yanka dabba saboda su, wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan in kana da hali kenan, baka da hali sai ka yi abin da ya sawwaka.
Har Laraba suna alfahari da wannan tun lokacin jahiliya su. Ɗaya daga cikin su ke cewa sali ja'i al-gharsana ya umma munziri idza ma atani baina nari wa mijzari hal absutu wajhi innahu awwalul qira wa absutu lam ma'rufi lahu duna munkari. Ma'ana ke yar gidan Munzir, ki tambayi dukkan wani mayunwaci da ya taɓa bi ta nan garin, dukkan wani wanda yunwa da kishirwa sun koro shi ya keto ta garin nan, yayin da ya zo ya same ni a tsakankanin garke da murhu, ga garke nan ga murhu,
Ba da lokaci.
Yace halabsu wajhi, me nake fara yi masa ne? In fara gabatar masa da raƙumin da na yanka ne, ko in saki fuska in yi dariya? Sai in rasa wanne zan fara yi masa. Halabsu wajhi innahu awwalul qira. Shin faɗa masa fuska nake yi da ita ce shimfiɗa farko da ake wa bako, ko gara farko da ake gabatarwa da bako. Wa absudu ma'rufi lahu duna munkari. Haka nake ko ba haka nake ba? Ma'ana suna ɗaukan wannan a matsayin wani abu wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Musulunci kuma ya dace da wannan. To daga nan sai yanka na halal tsantsa, ka yanka dabba a gidanka dan amore. Kana da hali ka je ka sayo rago ka yanka dan amore, dan a ci kawai amore a gidanka, ya halatta. Ni'ima ce Allah ne ta da ita. Aw lam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun wa lahum fiha manafi'u wa masharib afala yashkurun. Wannan ni'ima ce ta Allah, sai ka yanka ka yanka in kana da hali. Wannan dai shine yanka. Daga nan sai an-nadru, wan nadru kulluhu lillah, gaba ɗayan bakance na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Bakance wato wani lokaci idan an ce annazru ana nufin dukkan ibada, wani lokaci kuma idan an ce annazru ana nufin keɓantacciyar ibada, shine wata ibada ta nafila amma mutum ya wajabtawa kansa ita ta hanyar alƙawari tsakanin shi da Allah. Ibada ce ta nafila. Yanzu misali, ganin damar ka ne ka tashi ka yi sallar nafila yanzu ko kar ka yi. Ganin damar ka ne ka sayo rago yanzu ka yanka ka bayar da sadaka ga mutane ko kar ka yi. In ka yi kana da lada, in baka yi ba baka da zunubi. To sai ka yi alkawali, ka ce na yi alkawali tsakanina da Ubangiji gobe Litinin zan yanka rago in sadaukar da naman sadaka fi sabilillah. Ya zama mai kenan? Wajibi. Bakance ya zama kuma wajibi, dole sai ka cika shi. In ma baka cika gobe ana bin ka baki, duk lokacin da ka samu hali sai ka yanka. Inda mutum zai mutu, yana ɗaya daga cikin abin da za a tambaya idan ya yi irin wannan bakancan, sai an cire kuɗin da za a sai wannan ragon a yanka kafin a raba dukiyarsa ga magada. Yadda za a biya bashinsa in mutane na bin shi bashi, haka za a yi wannan. To shi wannan bakancen iri biyu ne. Akwai wanda yake zai zama annazrul mu'allaq, akwai annazrul mutlaq. Al-mu'allaq wanda zaka rataye da shi da wani abu na alƙawali, idan mara lafiya na da baya da lafiya a asibiti ya tashi lafiya zan yanka rago. To kaga ne idan ya fito daga asibiti lafiya zaka yanka rago, in kuma ya mutu ba babu rago a kanka. Mutum ya ce ya alƙawali idan matarsa ta sauka lafiya zai yanka rago, ma'ana idan kuma ta mutu kaga babu rago a kansa kenan, amma in ta sauka lafiya sai ya yanka. To irin wannan bakancan wanda mutum zai rataye da shi da wani abu makaruhi ne. Idan mutum ya dole ya cika shi, amma yin sa din makaruhi saboda me? Asalin ibada kana yi ne tsakaninka da Ubangiji don ka samu lada a lahira, amma ba ka sharɗanta wa Allah wani abu na duniya ba. Ta nan karhanci yake. Shine manzo Allah ke cewa shi bakance baya zuwa mutane da alkhairi. Ma'ana irin wannan bakancen kar ka ɗauka dan kai to kuma Allah yana son ka yanka ragon bare ya warkar da mara lafiyanka.
Ya.
Na ruwan Allah da ragonka ko bare ya sa mata ka sauka lafiya, ba lalle ba ne ba. To amma an-nazrul mutlaq, bakance wanda baka rata yadda shi da komai ba, idan Allah ya kai ni juma'a zan yanka rago in sadaukar da namun fi sabilillah. Kaga nan baka ce in mara lafiya na ya tashi, in kuɗi na da nake bin bashi sun samu, in kwangila ta tafi daidai, in kuɗi na suka makale a Abuja sun fito, kaga duk baka rata yadda wannan da komai ba. Haka kawai zan yanka rago ranar juma'a, zan yanka nan da sati, Zan yanka nan da Ramadan, ƙarshen goman ƙarshen na Ramadan, kullum zan yanka rago ɗaya in kyautar ko in kawo masu itikafi, ko kullum zan dafa abinci shinkafa kwano ɗaya in kawo masu itikafi. Kaga wannan bakance kai ba tare da ka rataya shi da in abu kaza ya faru ba. To wannan mustahabbi ne, yana da kyau mutum ya riƙa yin shi. Wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allah ya'lam. Al-istighasa, neman agaji. Al-istighasa, akwai neman agaji kan wanda baya da iko akan komai sai Allah. Wannan ba duk wanda ya nema a wajen wani haramun ne, sai dai a nema a wajen Allah. Ka nemi agajin Allah nasara akan abokanan adawa, wanda shi ba mu iya taimakon ka. Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum. Amma ka iya neman dan adam wani abin da zai iya yi, duk abin da ka nema a wajen dan adam wanda zai iya yi, wannan bai zama haramun ba. Nan ga Annabi Musa, wani mutum ya nema agajin sa, fastagasa alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi. Kaga istigasa ne. Ala kulli hali, ina ga sai mu takaita haka saboda yadda lokaci ya ja. Insha Allah lokaci na gaba sai mu dora a inda muka tsaya. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Biyar, menene hukuncin mutum da ya sa a soke masa Alkur'ani sannan kuma ya yanka? Wannan ba shi da asali cikin addini, mun sha faɗa cikin karatu. Na farko, sauke Alkur'anin ma kanshi bai da asali, ballantana kuma yin yankan domin saukewar. Kaga ko da ka ce wani ya zo ya sauke ma Alkur'ani don wata buƙata, in ma da a ce yana da matsayi, to kuma da maganar yanka din ita kuma sai an nemo mata matsayinta na daban. To balantana shi wancan din baya da asali, balantana kuma wannan mai bi masa. Kamar masu yanka don neman buɗin a kasuwa ko kuma wani abu makamancin haka, ya halatta ko bai halatta ba? Ina ga wani lokacin ba kwa lura da karatuttuka da aka yi a baya. Duk bayanin da zan yi a yanzu, da wuya in yi wanda muka yi a karatun Kitabut Tauhid akan wannan matsalar, inda muka karanta man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha. Ma'ana, duk abin da ake neman lahira da shi sai ka yi shi kawai don neman duniya tsantsa. Wannan nau'i ne daga cikin nau'ika na kafirci. Ana neman lahira da abu sai ka yi shi dan duniya kawai, kai sakamakon ka na duniya kake so. Misali, mutum ya yanka, makasudin sa wajen yanka kawai ya samu buɗe a kasuwa. Shi kuma yanka ɗin nan ibada ne da ake son ka nemi lada a wajen Ubangiji a gobe kiyama. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. An hada yanka da sallah a cikin aya. Qul inna salati wa nusuki fa salli li rabbika wanhar. Yanka da sallah an hada su a cikin aya ɗaya. Ma'ana ibada ce, yadda ba za ka yi sallah ba dan ka samu wani abu na duniya, ba za ka yanka ba dan ka samu wani abu na duniya. Abin da kake so na biyan buƙatar ka ta duniya, ka roki Ubangiji subhanahu wataala, kana son Allah ya biya maka bukatanka. Amma ya kasance wato kayi yanka ko wani abu dan duniya, wannan baya cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna da bukatu irin namu, tabi'ai suna da bukatu irin namu, sun keto zango da suka gamu da wani ƙalubale cikin rayuwa. Cikin su ba wanda ya taba cewa bari yau ya yanka raƙumi don wata buƙatar su duniya, ko ya yanka sa ko ya yanka rago don wata buƙatar ta duniya, ko dan zai fara wani nau'i na kasuwanci, ko zai gina wani, ko zai buɗe wani supermarket, ko kuma zai shiga wani sabon gida nashi, ko ya sai wata sabuwar mota, dan haka bari a yanka. Ko kuma an yi roƙon Allah ana san Allah ya ansa, bari a yanka. Wannan duk malamai ne yan damfara suke kawo mutane wannan. Sai ka je ka sai rago na 5,000, ko ka bashi dubu rago na 7,000, kuɗin rago na 7,000, dan a je a yanka a yi bid'a. Ga islamiyyar unguwar ku, idan ka ba da 7,000 a taimaka islamiyyar, billahi lazi ya fi wannan so 10,000. Dan wannan da kai shirme ne. Amma sai ku ƙyale makarantun ku a lalace. Yanzu duk wanda zai je ba da kuɗin sa dan an yi masa roƙon Allah naira 40,000, malamin tsubba ya ce za a yi masa roƙon Allah, ba zai iya bayar da rabin wannan kuɗin ba ga kwamitin wani masallaci ko kuma ga makarantar islamiyya ɗin unguwarsu ko ta ƙofar gidansa. Ba zai iya bayar da rabin wannan kuɗin ba ga kwamitin da ke fita don wa'azin maguzawa.
Ba zai iya ba da wannan kuɗin ba dan yada addinin musulunci, dan a buga wani littafi na addinin musulunci a yada, ko ya sai wani kaset na wani malami na wani bayani ya raba waɗanda ba su ji ba su karu. Wanda wannan shine hakikanin addini. Sai mu tsaya muna kashe kuɗin mu a shirme, shi yasa ba su albarka. Kuma a lahira mutum baya da komai. Na ji wani malami ya ce Annabi Isa ya yi wafati, sai ya ba da hujja da inni mutawaffika wa rafiqa ilayya. Wannan yana daga cikin abin mamaki, ko dai son zuciya ko jahilci. Lafazin alwafatu yana nufin mutuwa? Lafazin alwafat kawai yana nufin mutuwa? Yana ɗaukar ma'anan barci, yana ɗaukar ma'anan mutuwa. A nan wurin Ubangiji ta lafi ni ne mai saka barci, shikenan sai ka ce kuma ya ce ya kashe shi, ko kuma a ya ce ni ne mai ɗaukar ranka. To ni ne mai ɗaukar ranka, kai waye mai ɗaukar ranka? Ni waye mai ɗaukar raina? Amma ya ɗauka ɗin ko sai nan gaba? Tun da gani kan da ina da raina, ai bai ɗauka ba kenan. Shine fa abin da Allah ke nufi. Allah ya ce da Annabi Isa inni mutawaffika, ni mai ɗaukar ranka ne, ni ne mai ɗaukar ranka, ni ba wani ba. Ko kana nufin larabcin yana nufin na ɗauki ranka? In ka fassara ayar haka kai wa Allah ƙarya, kuma duk malamin da ya fassara ayar haka yawa Allah ƙarya. Dan ismul fa'il ne, ni mai ɗaukar ranka ne, gobe ko jibi ko gata, ko nan da shekara 10 ko nan da shekara 100. Amma ba ayar take nufin ni na ɗauki ranka. Duk wanda ya faɗi wannan na ƙalubalance shi, kowa ya yawa Allah ƙarya, ya faɗi inda larabcin mutawafika ke nufin abin da ya wuce a baya, ba abin da zai zo nan gaba ba. Sannan manzo Allah da kusa fara da wannan ayar ba sai mu ɗauki hadisin ba, ma'ana nan gurin ya ci gyaran manzo Allah, manzo Allah bai fahimci ayar ba kenan. Abu na ƙarshe, wannan ba tambaya ba ce, yana cewa wai dan girman Allah a dawo da karatun Riyadu Salihin na nan masallacin. A ba za a dawo da shi ba, ka daina mamagiya, wanda shine maganar da ko wannan allazi da nasu amanu. Kai ba za ka iya bin ilimi ba sai dai ilimi ya zo maka har gida. Idan maka haka ya baka yi adalci ba. Kuma ni kun ga karatun Riyadu Salihin ba a tsakani da Allah ba dan yan Dorayi na sashi ba, ba kuma dan yan Gadon Kai na sashi ba. Galibi ɗaliban ilimin da ke wajen Dakata Brigade, wanda su zuwa nan su ma yayi musu nisa, kuma duk muna tare a Kano, su ma suna da haƙƙi su samu wannan karatu. Sannan wato wani abu da na yi mamaki shine akwai da dama daga cikin yan uwa wanda su ma malamai ne a garurukansu da ƙauyukansu, wanda suke karantar da Riyadu Salihin, amma suke dogaro da shi wannan karatun kaset din da aka suke sa su ji, tunda ba su da malaman da su koyar da su a can, har su muzakara su je su karantar a makarantun su na Islamiyya. Kusan in ce neman dawo da karatun, buƙatar a dawo da ita, kashi 70 cikin 100 ɗinta daga irin waɗannan mutanen ne wanda ba ma a Kano ko jihar Kano suke ba. To kaga idan nan ya maka nisa sai ka ji a kaset, amma dai ina tabbatar maka da cewa Riyadu Salihin yana can inda ake yin sa insha Allah. Assalamu alaikum.